Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafinmu mai suna Zawarci, wanda Mrs. Sadauki ta wallafa. Hajara ta zatsaki ta wuce, sai bayan wani lokaci kafin ta fito cike da roba ta kai ban ɗaki, sai a lokacin ta tashi Murjanatu ta kai ta ban ɗaki ta soma yi mata wankan jego. A can ɗaki kuwa Munira na farkawa daga bacci ta fara zuwa ta saka harshenta a kunnen jaririn. Tsawon lokaci tana zuƙar jininsa. Ta ji muryar Munir na cewa, "Me kike yi haka?" Ta ɗago kai ta dube shi da jajayen idonta na mayya waɗanda suka rini suka yi ja. Shi kuwa hankalinsa sam ya kasa ɗaukar ganin wannan mummunar siffar. Kawai sai ya fasa ihu. Ko kafin sautin nasa ya fita, Munira ta damƙe maƙogwaronsa ta yadda sautinsa ya ɗauke ɗif ya zama kamar kurma. Munira ta fi kowa sanin wane ne Munir wurin surutu. Wannan ya sa ta yi amfani da kambunta ta saka shi bacci tare kuma da mantar da shi abin da ya faru. Daga nan ta shiga toilet ta yi fitsari, idonta a lumshe suke sai faman buɗe ƙofofin hancinta take saboda ƙamshin girkin maƙota da yake kawo mata. Kamar wata mahaukaciya haka ta fita, ko wanke fuska bata yi ba. Ta fito har inda ƙamshin ke fitowa ta shiga, wato gidan Lantana mai balangu da waina. Munira wata irin maitar cin nama ce ta sauko mata, babu tambaya ba komai ta je gaban tukunyar ta buɗe. Duk da uban tururin da ke tashi haka ta saka hannu cikin miyar tana tsamo nama tana ci, wanda a zahiri protector ɗinta ne take ciyarwa. Lantana kuwa tana fitowa daga ɗaki ta hangi Munira a bakin murhu tana tsamen nama wanda sau ɗaya kawai ya tafasa. "Ke uwar mene kike a nan?" Munira ta wani juyo da mugun sauri suka haɗa ido da Lantana, wacce tuni ta dafe sautin zuciya ganin abin da ya girgiza tunaninta. Daga inda take tsaye ta damƙe kurwar Lantana, ita kuma ta faɗi nan a sume. Munira kuwa da gudu ta baro gidan ta koma can nasu. A bakin famfo ta tona ta rufe kurwar maƙwabciyarsu tana mai lumshe ido tare da komawa normal. "Ke me kike yi nan?" Ta ji muryar Habiba. Munira ta ce, "Ina kwana gwaggo, ina wasa ne." "Tashi ki wanke ido, kika wani zo kina wasan ruwa. Ai yayi Ɗayyabu na cikin takaici tun da ya auro mana masifar baƙar uwa wacce bata san tarbiyyar yaranta ba. Yanzu a ce ɗanka ya shekara 8 amma baka damu yayi sallah ba, to amma wa ya sani ko uwar na yi?" "Habiba, ki fita ido na na rufe, wato ƙiyayyar taki har ta wuce kaina ta koma ga 'ya'yan da na haifa ko?" Hajara ta faɗa lokacin da take fitowa daga banɗaki. "To ai kin san an ce shi jini baya ƙarya, wa ya san zuciyarki ta mugunta ta sa kina koya wa 'ya'yan naki butulcewa umarnin Allah." Hajara bata ce komai ba ganin Dadi na shigowa da motarsa. Yana gama fakin ya fito, idonsa kuwa kanta cike da munafurci ta sakar masa murmushi, shi ma ya mayar mata da martani. Daga jiya zuwa yau wani keɓaɓɓen wuri ya sake tusa Hajara don ya fahimci kawai Habiba ba ta son matarsa ne, ta yi mata ƙazafi, amma duk da haka ko yaji ba ta yi ba, ballantana ta yi masa zancen sai ya sake ta. "Lafiya, me ke faruwa a nan?" Ya faɗa yana mai isowa gare ta. Hajara ta langwaɓar da kai kamar wata yarinya ta ce, "Babu komai daɗin yara. Na ce yaushe ne mijin Murjanatun zai zo?" Bai ba ta amsa ba ya nufi ƙofar shiga falo. Ta take masa baya tana yi wa Habiba gwalo wacce ta yi tsaye shaye da mamaki tana tunanin ko ina tauraron da ta tura wa Daɗi ya nufa. Suna shiga ɗaki Daɗi ya samu gefen gadonsa ya zaune yayin da Hajara ke tsaye tana ɗan nazarinsa. Ta lura da magana bakinsa, wannan ya sa ta yi gyaran murya ta ce, "Daɗin yara, ya dai, ko akwai abin da ke damunka?" Dadi ya ja wata ajiyar zuciya kafin ya ce, "I to, kusan zan ce ba damuwa ce ba. Wani yaro sojawanmu suka take mahaifiyarsa, shine nake ta tunanin yadda za mu yi da shi tunda ita uwar tasa mahaukaciya ce." Cike da kissa ta ƙarasa ta zauna gefensa ta ce, "Me zai hana to ka kawo min shi tunda ɗa ai na kowa ne?" Wani irin daɗi ya lulluɓe Daɗi har bai san lokacin da ya rungume Hajara ba yana godiya. Ita ma da biyu ta yi hakan tana son ƙara cusa kanta ne wurin Daɗi ya yarda da ita 100% kan ita mutuniyar kirki ce. Ta fahimce shi da kyau, zuciyarsa na da rauni wurin taimakon al'umma da saurin yarda da mutane. A gabanta ya ɗauki waya ya kira kan cewa a kawo yaron nan gidansa. Babu jimawa kuwa aka kawo wani kyakkyawan yaro, ba zai wuce shekara 8 ba, kamar Munir yake, baƙi ne shi da wata irin sumar kansa ta masa yawa, ko ta wata mace albarka, kana ganin sa kaga baƙin buzu. Kyawunsa da yadda kuma aka yi masa gayu shi ya ƙara saka ma Hajara ƙaunarsa. Ta jawo shi tana mai cewa, menene sunanka? Cikin muryarsa wata babu Hausa sosai ya ce mata, Khalid. Ta shafi sumar kan nasa kafin ta rungume shi ta ce, daga yau ni ce mamarka, ka ji ko? Ya gyaɗa mata ya ce, to mama na ji. Ya kuwa maimaita. Dadi ya saki murmushi ya ce, ina Munir yake? Ya zo na yi masa aboki. Sai a lokacin Hajara ta tashi zuwa ɗakinta, tana zuwa ta tashi Munir. Kallo guda ta yi masa ta gane tabbas Munira ta taɓa shi. Ba yau take maita ba, shi yasa ta gane, duk da kuwa kambunta bai tare da ita. Wane ne wannan mama? Munir ya tambaya. Ta ba sa amsa da ɗan uwanka ne, shi ma ɗana ne. Ina Munira? Bai ba ta amsa ba sai hannun Khalid da ya kama suka fara wasa. Ita kuwa Hajara tsakar gida ta fito tana duba inda za ta ga Munira kafin ma ta kai ga tambayar Murjanatu, wacce sai yanzu ta gama wankan sabulu. Sai jin kururuwa suka yi irin ta mutuwa a maƙwabtansu, ana cewa Lantana ta rasu. Ita kanta Hajarar sai da ta ji mutuwar ta dake ta. Wannan ya saka ta ɗauki hijabi ta tafi gidan makokin. A yadda ake ba da labarin yadda aka samu gawar Lantana kawai ya tabbatar mata da tabbas irin jinsin su na mayu ne ya damƙe ta. A haka dai aka yi mata wanka aka kai ta makwancinta. Hatta Habiba sai da ta shigo ta yi ta'aziyya saboda kusan kowa ya san Lantana mutuniyar kirki ce. Ana zaman makoki Hajara ta kwashe jiki ta sulale ta je ta karɓo kambun maitarta sannan ta dawo. Daidai wurin da aka ce Lantana ta faɗi, ta je ta damtsi ƙasar a ɓoye ta kai kusan hancinta, sai da zuciyarta ta kusan tsinkewa jin ƙamshin jikin Munira. Hankali tashe ta dawo gida sai tarar da ita da Khalid suna faɗa da junansu saboda ta gwada kame kurwarsa amma ta kasa saboda jininsa ya fi ƙarfinta. Hajara ce ta raba su tana kallon Khalid, gabanta banda bugawa babu abin da yake, yadda take hango taurarin haske na kariya tattare da Khalid. Tabbas ta san nan gaba in ya girma zai iya zama ajalinta, sam ba za su iya shan inuwa ɗaya da shi ba. A nan take kuma wata muguwar ƙiyayyarta ta feso mata a zuciya har ta manta da abin da ta shigo yi. Ido ta ƙanƙance cike da rashin mutunci ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari wanda ya haifar masa da zubar jini a hanci. Aka yi rashin sa'a Dadi shi ma ya shigo a gaban idonsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajjo, me nake gani? Dama soyayyar ƙarya ce kika bijiro, ba ƙaunar yaro kike ba? Dadi ya faɗa yana mai jawo Khalid wanda tuni ya soma kuka ga jini kuma ya ƙi tsayawa. Dadi ya ja shi zuwa can ciki. Habiba da ke can cikin kicin ta yi saurin fitowa tana ganin sa ta wani zo da sauri ta kama Khalid tare da sa gefen zaninta ta kai tana goge masa jini. Dadi ya koma gefe yana murmushi, sai yanzu ma ya tuna babu wata uwa da Khalid ya cancanta irin Habiba. Yana nan tsaye yana kallon ta, sai zariya take tana kai da komawa har sai da ta samu jinin ya tsaya. Ta ja wata ajiyar zuciya tana mai kallon Dadi ta ce, yaron wane ne? Kai tsaye Dadi ya bata amsa da ɗanki ne. Sai da ta ji wani irin harbawar zuciya jin an danganta wani a matsayin ita ce uwarsa. Ki riƙe shi a wurinki, na baki shi Habiba, na san zaki zama uwa ta gari a gare shi, daga baya zan miki bayani. Habiba wacce ke rungume da Khalid ido kawai ta tsira wa 'ya'yanta, a jikinta wani walitaccen bacci ya ɗauke shi. Sai kuma a lokacin Dadi ya yi mata bayanin komai, wasu hawaye suka zubo mata a kumatu tana kallon kyakkyawar fuskarsa kafin kuma ta saki murmushi ta ce, Yayi Ɗayyabu, ka tuna na sha faɗa maka ni ma wata rana zan zamo uwa, to alhamdulillahi Allah ya cika min burina. Habiba ta faɗi haka ne jin an ce mahaifiyar Khalid mahaukaciya ce, tana da ɗan yaƙinin ba ma za a ga danginta ba, ballantana su raba ta da shi. Ɗaukar shi ta yi ta wuce ɗakin Safinatu, kan gado ta shimfiɗe shi kafin ta juyo ta yi wa Safinatu bayanin da Dadi ya yi mata. Sosai ita ma ta yi mata murna. Gwaggo, yanzu kin ga shikenan zaki iya komawa ɗakin ki, cewar Safinatu. Habiba ta ce, wallahi ba zan Koma ba. Gorin haihuwa matansa ke yi min, shi kuma bai cewa komai, kamar ba ni ce na soma aurensa ba. Ina nan zai gaji ya kawo min takardar sakin. Kin ga, bari na koma kicin na ida girkin nan kafin Khalid ya tashi. Safinatu ta yi ɗan murmushi ganin farin cikin shimfiɗa a fuskar Gwaggo Habiba, wanda ba sai an faɗa maka ba ta ƙaunar Khalid. Tana fita kicin ta wuce ta ci gaba da yin girkinta. Muryar Hajara take ji tana tambayar Munira, "Don ubanki a ina kika ɓoye abin da kika yi farauta?" Ita kuwa Munirar na cewa, "Mama, na fa ce miki babu abin da na kama." "Kar ki yi min ƙarya Munira, ni mahaifiyarki ce, na san komai da ke faruwa, don haka zo ki gwada min, sai mu raba mu biyu," Hajara ta faɗa cikin sigar rarrashi. Habiba na jin haka sai ta leƙo ta windo tana kallon su. "Mama kenan, da gaske ke ma maiya ce? Zo mu je, kar na sake ji kin faɗi haka," cewar Hajara. Munira ta mata iso bakin famfo ta tono kurwar lantana. A tare su biyu suka cinye ta a gaban idon Habiba, wacce ta ƙara jin tsoron Allah. Kasa haƙuri ta yi sai da ta fito waje cikin dakakkiyar murya ta ce, "Amma dai Hajara kin yi faɗuwar baƙar tasa, wato maita kika baiwa ‘yarki." Munira wacce ta tunzura ta wani buɗe baki za ta kai wa Habiba farmaki, da sauri Hajara ta riƙe ta tana cewa, "Zo nan, kar ki kuskura ki taɓa ta." Habiba ta yi murmushi ta ce, "Da dai ki bar ta, in ƙwarar kwananta ne ya zo." Sai kuma ta tafi ta bar su nan. Kicin ta koma bayan ta gama girki, ta kwashe ta nufi ɗaki. A plate guda ta zuba, ita da Safinatu suna ci. Khalid ya tashi daga bacci ya zo kusan Habiba yana mai cewa, "Ammi, yunwa nake ji." Zuciyar Habiba kusan tsayawa ta yi da bugawa. Ta miƙe ta kai shi toilet ta wanke masa fuska da baki, sannan suka fito da hannunta ta soma basa abincin. Sai ta lura kamar ma dama an yi masa irin wannan sabon. Da ya ƙoshi ta basa ruwa ya sha, ya jingina da bayanta ya yi lamo. Ita sam sai ta ji yunwar ma ta ɓace mata. Ta maido shi gabanta tana cewa, "Menene Khalid, me kake so?" A shagwaɓe ya ce, "Ki rungume ni." Ta saki murmushi ta jawo shi ta rungume tsam a jikinta. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Ammi, duk yau biki ce kina so na ba." Ta kalli Safinatu kafin ta shafi sumar kansa ta ce, "Ina son ka yaro na." Ya saki murmushi mai sauti ya ce, "Ni ma ina son ki Amina." Kukan twins ne ya farkar da Khalid cewa akwai jarirai a nan. Da wani mugun sauri ya fita daga ƙirjin Habiba yana kallon yadda Habiba ta ɗauki Bashir tana shayar da shi, yayin da kuma take jijjiga Basirat. "Ammi, ina son baby," ya furta yana murmushi. Habiba ta ɗauko Basirat ta ɗora masa kan cinya, shi kuma ya fara shafar gashin kanta. "Ya kamata ma a yi musu aski," Habiba ta faɗa. "To ko zuwa yamma sai ki yi musu da reza," Safinatu ta faɗa. "Allah ya kai mu." "Amin. Kawo ta ita ma a bata ta sha," cewar Safinatu tana mai ajiye Bashir. Da ƙyar Khalid ya ba da ta, aka ɗora masa namijin sai ya ture shi. Habiba ta soma yin dariya. Tsam ya miƙe ya je ya zauna kusan Safinatu tana shayar da baby Basirat, shi kuma yana wasa da gashinta. Ana gama bata tuni ta koma bacci. A ɓangaren Abbas kuwa, cikin kwana 2 zuwa 3 ta ci galaba sosai akan Sakinatu da kuma Fa'iza. Kullum sai ta je musu a express ta musu fyaɗe. Hatta aiki Sakinatu ta kasa zuwa saboda muguwar gajiyar da jikinta ke ɗauka. Kusan a kwance take, sai in Fa'iza ta gama girki ta bata ta ci. A ranar bikin gidan Safinatu har sai da ta shirya za ta je, amma Mamu ta tsiro da zancen sai in ta dafa mata wake, wanda a ƙarshe kuma ta bige da tattaɓa jikinta Kinat ɗin har ta fasa zuwa. Yau suna zaune a falon. Abbas na gefe yana kallon duk wani motsin Sakinar, yadda take wani juye-juye kamar wacce ke tare da namiji. Lamarin nan ya ishe shi, kawai sai ya danna kiran Nafisa. Bayan ta ɗauka sai ya koma can bedroom ya ce, "Nafisa, wai dan Allah dama Sakinatu na da iskokai?" Nafisa wacce ke cikin aji tana koyar da ɗalibanta ta ce, "Me ke faruwa?" "Wani abu take yi, ga dai shi nan. Ka samu garwashin wuta ka yi mata turare, akwai magungunanta na nan cikin aljihun dressing mirror ɗinta." Godiya yi kafin ya kashe. Gawayi ya samo.
Irin na zamani ya kunna, sannan ya ɗauko maganin ya zuba a ciki. Ya dawo falo bakinsa ɗauke da karatun Alƙur'ani. Daga can ɗakin Mamu ya ji an saki wani mugun ihu haɗi da gurnani, yayin da kuma Sakinatu ta faɗo kan kafet tana rawar sanyi kamar 'yar bori. Abbas ya nufi ɗakin Mamu da mugun sauri, amma ya tarar da ƙofar a rufe. Jijjiga ta ya soma yi, jin har yanzu ana runtuma ihu. Ta ƙasan ƙofa ya leƙa, nan ya hangi wani lakaɗaɗɗen maciji na wani irin motsi yana kaɗa bindi. Nan take hankalinsa ya yi mugun tashi, don kuwa ya yarda ya sadaukar macijin ne ya sari mahaifiyarsa. A guje ya fita don nemo mabugi don ya ɓalla ƙofar. Da ƙyar ya samu gatari, amma ko da yake dawowa sai ya tarar ƙofar a buɗe, ga Gwaggo Rahamu a tsaye, ga Mamu wacce ta lumshe ido sai zufa ke tsatsafo mata. Murya na ɗan rawa ya ce, "Mamuna, babu dai abin da ya same ki ko? Ina macijin? Gwaggo, ina macijin yake?" Gwaggo Ramu ta wani haɗe yawu ta ce, "Maciji kuma?" Abbas ya ce, "I, na gan shi ai." "A'a, sai dai ko in idon ka ne, amma babu maciji nan. Ka ga nemo min ruwa masu sanyi na bata ta sha, ƙila ta ji dama." To, ya faɗa tare da fita ya kawo ruwan. Sai a lokacin Mamu ta tashi zaune, idonta aka naɗe da bandeji ya kumbura saboda azabar da ta ji yanzu. Da ƙyar ta iya shan ruwan kafin ta ce, "Ƙaurin me nake ji haka?" Abbas ya bata amsa da, "Turare ne na yi wa Sakinatu, iskokanta ne suka tashi. Amma Mamu, ihun menene na ji kina yi?" Gwaggo Ramu ta ji ta karɓe da cewa, "Baka san tana da jinnu ba? To wannan baƙin hayaƙin ne ya motsa su." Sai Mamu ta ɗora da, "Kar na sake ji ko ganin an yi turaren maganin jinnu nan gidan. A bari har na koma, ban san warinsa." "To Mamu, insha Allah. Sai me kuma?" Abbas ya tambaya cike da ladabi. Mamu ta yi wani murmushi ta ce, "Ina alfahari da kai Abbas, yadda kake min biyayya, ya zama dole na faranta maka. Allah ba ku zaman lafiya kai da matarka, ya kawo ƙazantar ɗaki. Yanzu dai kana iya maido yarinyar Sakina tunda na ga ita ce ke baka farin ciki." Cike da munafurci Gwaggo Ramu ta ɗora da, "Ai ɗa na kowa ne, kin kyauta gaskiya, sai ki ga mata dalilin ta Allah ya ji tausayin su ya ba su haihuwar nan kusa." Shi kuwa cike da murna yake yi wa Mamu godiya ba tare da ya san gadar zare ce ta shirya ba. Ya fita ya koma can ɗakin Sakinatu, sai ya tarar da Fa'iza a tsaye ta kama mata kai wanda da alamu ciwo yake mata. "Ya jikin?" ya tambaya da sauri. Fa'iza ta fice ta bar su nan. Da dama kaina ne nake ji kamar zai tsage. Allah ya sawwaƙe, amma tun yaushe kika fara sanin kina da iskokai? Ni lafiya talau. To na ji, yanzu me kike so? Babu komai, ka kira min Nafisa, ina so a kawo min Ma'ida. Ya saki ɗan murmushi kafin ya ce, "Zan je da kaina na ɗauko ta." Sosai ta ji daɗin haka kuwa. Kayan jikinsa ya canza kafin ya fita zuwa gidansu. A mutumce suka gaisa shi da Mama, inda ta shaida masa Ma'ida na makaranta ita da Nafisa. Nan ya zauna sai da suka dawo. "Malama Nafisa," ya furta yana murmushi, yayin da kuma Ma'ida ta rugo ta faɗa jikinsa. "Ya Abbas, an tashi lafiya? Ina Anti Sakina?" Tana can gida, ya karatu? Alhamdulillah. Nan suka yi sallama bayan ya ajiye wa Mama kuɗi. Akan hanya ya tsaya ya saya wa Ma'ida kayan wasa da kuma biskit da chocolate kafin su wuce gida. Tana ganin mamarta ta je ta faɗa jikinta tana dariya. Sakinatu ta rungume ‘yarta tsam a ƙirji tana sauke ajiyar zuciya. Ma'ida ta kasance farin cikinta, duk da kuwa ita ɗin tukwicin zina ce, amma tana saukar mata da farin ciki musamman in tana surutu. "Wa ya saya miki bebin roba?" "Daddy ne, kin ga har da bal ya saya min. Kina cin chocolate na baki in mama?" Ma'ida ta faɗa tana murmushi, wanda ya fito da zallar kyawunta da kuma tsantsar kamarta da mahaifinta. Sakinatu ta rumtse ido tana tuna baƙar rana wacce ta yi wa rayuwarta fentin da ba zai goge ba. Kukan kuma na menene? Ta ji muryar Abbas da sauri ta goge tana ƙaƙalo murmushi ta ce, "Babu komai, yaushe ne zaka koma a bakin aiki?" "Gobe insha Allah." "Zan bi ka." Ya dube ta da kyau kafin ya ce, "Aikin naki fa?" "Zan tambayi hutu, dama tun jiya na yi wa shugabanmu bayani kan ban da lafiya ne. Abbas, ina buƙatar shaƙar iskan wani garin, ƙila zan samu nutsuwa." Ya zo ya sumbaci goshinta tare da cewa, "Insha Allah komai zai wuce, ki haɗa kayanki, zan je na karɓo wani saƙo a ma'aikata." Da wannan suka rabu ya fita. Sakinatu kuwa ta haɗa kayanta da na Ma'ida, hatta abubuwan da Abbas ya siyo mata yanzu. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa